Arewa Top Hausa News. Ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa akan wannan bidiyon don ci gaba da saduwa da mu da kuma magabatanmu a cikin wannan channel da kuma saduwa da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro, sojoji sun yi nasarar cafko manyan 'yan ta'addan ƙasar nan da shi da yaransa, inda aka ladabtar da su kuma ake kan hukunta su. Wanda hakan shine daidai, kuma wannan shine zai zama misali ga 'yan baya da kuma wanda suke sha'awar aikata waɗannan abubuwa. Ka bi mu har ƙarshen bidiyon don samun wannan bidiyon da kake ji. Mu haɗu a kan wannan bidiyo. To su dai waɗannan 'yan ta'adda su ne ɗaya daga cikin waɗanda suka rage wa wannan gari na Najeriya daɗi da kuma sauran abubuwa dai barkatai, wanda suke aikata laifuka ba adadi ba iyaka, suke garkuwa da mutane, sannan suke haike wa mutane har cikin garuruwansu, inda za su kashe su, su ɗebe dabbobinsu da dukiyoyinsu. To amma an yi nasarar kama waɗannan mutane. Kuma sojoji sun ladabtar da su yadda ya dace kuma yadda ya kamata. A haka dai an kama waɗannan shugaba nasu tare da yaransa guda 20, wanda aka miƙa su hannun hukumar kotu. Ita kuma ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, ko kuma a ce take kan yanke musu wannan hukunci. To masu sauraro, mu ci gaba da haɗuwa da ku a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Ta hanyar subscribe ne za mu ci gaba da saduwa da kai a kan wannan tasha da kuma ci gaba da samun bidiyon mu. Mu haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba.